Wato a gaban miliyoyin mutane.
Sarki kenan, Sarki Ali Kanin Bello kenan, wanda yake ɗaure hannun shi, inda kaga wato ga Junior Ramadan nan a kusa da shi suna wato ƙara kama mishi a saboda girman shi domin ya naɗe hannun shi don yin wannan gumurzun. Inda Sarki Ali Kanin Bello kenan to ne yake riga ya shirya, yake shirin wato domin wannan gumurzun, inda ka kula a wannan wato a filin wasan ya cika, ya ɗauki al'umma here da aka tunani, kuma ya cika wurin. Wato gida ya riga ya cika a wannan lokacin. Sangwam na Kaoji, wanda kaga yayi ma Alƙanin Bello kisa biyu a jihar Katsina zamu ce, kuma an yi dan wannan dambe, in aka yi wannan shine zamu ce na huɗu. An yi a Mararaba a gidan dambe na Idris Bambarewa ba kisa. A wanda Sangwam kaga shine ya ma Alƙanin Bello a kisa mafi muni a baya bayan nan, wanda shi ya ma Alƙanin Bello kisa mafi muni a baya bayan nan, wanda ya buge shi sai da aka ɗauka. To wannan dambe ne wanda dambe ne mai haɗari da za a yi tsakanin su. To Sangwam na Kaoji kenan, wato ɗan baraka ya saurin girma, wanda shine wato tauraron ɗan wasa na ɓangaren Gurumada a wannan lokacin. Sangwam wanda yake ga ƙarhi, ga tsayi, ga bajinta, ga wato ƙwazo a ɓangaren Gurumada.
Wato jama'a masu kallon, wato Jabbi mai hoto kenan wa mako.
Eh, wace ke, eh.
Shi ma gashi ya shiga wannan waje da na wannan wasa.
Wato Sarki Ali Kanin Bello kenan aka ɗauko.
Ina baban yara, na gaba, ina Bashir mai gona, ina darata, ina kai Allah kan san kura ko ba so maka kama da gagarin maza.
Wato jama'a, in ka kula, Sarki Ali Kanin Bello kenan, wanda Abdullahi ina ganin kiɗin da suke bai gamsashe shi ba, shi na yake ganin sai ya anshi wato abin kiɗi ya tayar da Ali Kanin Bello da kanshi. Wato sarki kenan. Tambol, tambol. Wato Sangom kenan na Kawo. Sangom na Kaoji, wato wanda ya buɗe hannu ya ce ba kowa, wato shine dai dan matsalar Alƙanin Bello.
Mace ce mai ciki, ba a san me ba sai ta haihu. Ya kare Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a kare lafiya.
Wato wannan wurin ya riga ya ɗauki harami a ko'ina. Idan ka duba za ka ga magoya baya ne wato suka ɗan wato Jamilu Jamash, in ka kula a wannan lokacin da Sangom yake ci gaba da takawa, a duk inda ka duba za ka ga wato matasa ne a ko'ina suke ci gaba da wato wannan manyan baki wanda suke a wannan wurin inda za a yi wannan gumurzun. Kuma kaga ko ina abu ya riga ya kama wanda in ka kula.
Za mu iya cewa wannan gida dai ya ɗinke da kusan gwamnati jihar Sokoto da
Eh, wannan haka yake. Inda ka duba za ka ga wato ko ina wato Sarki Ali Kanin Bello kenan da shi da Sangon, wanda kowa ya mashi, in ka kula kowa ya riga ya shirya inda wannan gumurzun za a yi ne.
Ali Kanin Bello ya shigo a fusace wannan fili.
Eh, wato fansa yake nema.
Matasa na jihar Sokoto, ciyaman na wannan wasan wanda APC Youth Stakeholders na
Jamash, ɗayan ƙasa. Jamash.
Najeriya gaba ɗaya sai ana ma Tinubu, a adama gwamna, a adama distinguished senator, ya ce in waɗa muku ko kisa ya ba shi 250,000. Jan Allah kai sarki kai sangon.
Wato dambin ya dawo na kuɗi kenan, naira 250,000. Niki ya riga ya faɗa, za mu ce a.
A wannan babatawar, wannan gumurzun tsakanin Sangom na Kaoje da kuma shi karan kanshi Sarki Ali Kanin Bello.
Wannan damben ana dambe ana kisa ɗaya ne da babu ko ɗaya. Sangom na Bahagon Ali Kaoje.
Sarki Ali Kanin Bello, Sangom, Sangom, Ali Kanin Bello, Sangom, Sangom ya suma da Ali Kanin Bello, kisa na uku a yi. Wanda wannan shine kisa na uku da ya yi ma Ali Kanin Bello, wanda ya yi ma Ali Kanin Bello one shot, one blow, one dying. Ya suma da shi, wanda Ali Kanin Bello ya ji ga jikin shi. Wannan labarin ya sauya. Ali Kanin Bello har yanzu bai dawo ba. Ali Kanin Bello ya ji wanda ake ciki, wanda wannan ranar Gurumada su suke da gida a jihar Sokoto, su suke da wasa a jihar Sokoto, su suka mamaye fili, wanda wannan wani abin mamaki ne. Jamilu Jabash, in ta kula har yanzu Sarki Ali Kanin Bello bai dawo ba a wannan gumurzun da wannan mummunan kisa kuma na uku da Sarki Ali Kanin Bello ya mai kenan.
Yau Sarki Ali Kanin.
Wato da ya yi ma Sarki Ali Kanin Bello. Wato ya dawo Jamash. A daidai wannan lokacin Tambuwal yana gabatar da waɗannan 'yan wasan kenan waɗanda za su dambata tsakanin Shagon Jango da kuma shi mai ƙarfin tayi Jamilu Jamash.
Wato wannan dai wasa nasu wanda na ji ya ce wai shi Shagon Jango ya faɗa jiya, inda ya ce wai ya masa kamar nan ya kwana.
Eh, a wasan da sun kai a birnin Lagos. Eh. Wanda Shagon Jango shine ke da tsoro akai haka kamar da kuka ganin shi.
Ya taso daga jihar Kaduna, ya ce ƙarya ce wannan garaɓasa ta mai girma wanda APC Youth Stakeholders suka Suka haɗa, shi ma yana son ya zama part of it.
Amma ba ke ba Ya kamata duk wanda ke gaba ya zauna.
So
Mai ƙarfin taye kenan.
Shagon Taye.
In ba ka so na saman can sauko, ya kamata duk wanda suke nan su zauna ne don kasa.
Mai ƙarfin taye kenan yake gaida dukkanin al'umma da suke a wannan wurin. Ka saki dai.
Biyu a wannan dambe. Kada
A mai ƙarfin taye kenan wanda shi ma ya ga yadda wato dukkanin waɗanda suke a wannan wurin da kuma Shagon Jango shi ma, wanda za a yi wannan a gumurzun tsakanin su, za a yi wannan wato ɗoki ba daɗi.
Shagon ta 4 minutes.
To za a busa wannan wasar, Jamilu Jamash, mintuna huɗu huɗu kamar yadda aka sanar, tsakanin Shagon Jango wanda yake hannun hagun mai kallo da Dada, sai kuma mai ƙarfin taye wanda yake na ɓangaren hannun dama mai kallo da hula a kai, inda tsakanin su ne za a wannan ɗoki da ba daɗi a wannan wasan da za a rambata a nan gidan dambe da ke a filin wasa na tunawa da Giginya da ke a wannan babban filin wasa.
To ƙarfe 5 da minti 5 da agogon Najeriya, Nijar, kare da mana ƙasar da ke tare da kai tsaye a nan ya so balan ba inda wasa ne.
Jango kafa, wato mai ƙarfin taye yana korafi ne akan wato Shagon Jango yana bugun kafa, kafar shi da ya daka shine yake complain, yake cewa ba zai yi wasan ba saboda shi ba zai yi wannan wasan ba.
Wato alluran cinya. Alluran cinya wanda na ga a Kano na Liti ya soke
A dambe kada abu a yi dambe, kada a shiga kowa ko a bugi kowa. Dambe za a yi.
Wato tuni dai an kashe wannan bayani.
Dambe za a yi, kada a
Wato wannan mai ƙarfin taye ya tsaya ne ya yi korafi akan irin wannan dambe wanda bugun kafa da shi.
Tuni da ka ya musu wannan wasa.
Jango, Jango a wata mai ƙarfin taye, Jango mai ƙarfin taye, Jango, Jango mai ƙarfin taye, Jango, Jango, wasa ce da take gudana a nan Ketso babban lamba. Jango, Jango, Jango,
Wannan dama ta kubce Shagon Jango.
Jango mai ƙarfin taye.
Lawali Elios Mada.
Jango Mai ƙarfin taye, mai ƙarfin taye, mai ƙarfin taye, Jango ya suma da Jango a tsaye, ya suma da shi a tsaye.
Mada ba ba da ba ruwa.
In ka kula, Jamilu Jamash ya suma da Jango a tsaye, amma har ya dawo.
Wato kowanne su da ya amfani da wannan dama.
Jango mai ƙarfin taye, kowane ɗan dambe ne da yake jin ƙarfi, mai ƙarfin taye, kowane ɗan dambe ne da yake jin ƙarfi a jikin shi, kuma kowane ɗan dambe ne da yake da ƙwarewa kudu da Gurumada. Wato Alhaji ya kashi Ankari da kuma Alhaji Tanko Darakta Santurakin Baso tafi da kwani ake wannan gumurzun.
Shagon Jango, wato Muhammad Sani Suleiman gidan dare, wannan kutso wanda ya masa, kutso wanda Alhassan ya masa a Kano. Wanda rabon daga Shagon Jango ya shiga cikin wani yanayi.
Gaskiya wannan wasa wasa ce wannan, wato gamuwa ne aka yi, sai shi Jango ya tarbi hannu a hanya, kuma hannun da ya tarba sai ya riga ya kace shi ya wuce da shi. Wanda Mai Ƙarfin Taye, duk da yake gogaggen ɗan dambe ne, amma a wannan wurin bai yi amfani da kwarewa ba, wanda idan ya zo inda duka biyu yake yi da ya gama bugi Jango. Mai Ƙarfin Taye, Jango, Mai Ƙarfin Taye, wato hula ta cire. Mai Ƙarfin Taye, Jango, ana cin kuna makwaɗo. Jango, Jango, Mai Ƙarfin Taye, Jango, Mai Ƙarfin Taye, Mai Ƙarfin Taye, ɗan dambe ne ya yi mankare. Mai Ƙarfin Taye, Mai Ƙarfin Taye, Jango ya masa dukan ku zo ku ɗauki kayanku, inda gurmaɗoɗi suke ci gaba da kuwa da murna da annashuwa, wanda har yanzu Mai Ƙarfin Taye ya tafi suma, wato doguwar suma kenan a wannan mummunan kisan wato da aka yi mai, wato wannan dambatawar, wannan kisan, wato Mai Ƙarfin Taye kenan bayan dawowar shi daga wannan jikin da ya ji a wannan dambatawar wato na Jango, inda waɗannan wato magoya baya kenan suke ci gaba da yi mishi ruwan kuɗi a wannan nasarar da ya samu sakamakon wannan kisan da ya yi a wannan dambatawar.
Rugo-rugo kenan za a yi tsakanin Bahagon Shagon 'yan sanda da shi da Bahagon Umaru.
Wato rugo-rugo ne za a yi na shigowa wannan hilin tsakanin Yusuf Shagon Bahagon Bahagon 'yan sanda da kuma Bahagon Umaru. Wato kowane daga cikinsu.
Wato kowanne ne.
Wato Bahagon Umaru Yusuf, rugo-rugo. Bahagon Umaru shiga. Bahagon Shagon 'yan sanda, Bahagon Umaru. Bahagon Umaru.
Da ake fafata a
Bahagon Umaru. Bahagon Shagon 'yan sanda. Bahagon Umaru. Bahagon Umaru. Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Marisuwa. Alhaji Babangida Asaba Abari Zamfara Kwata. Duka dai suka ce Allah sa a yi wasa lafiya, kare lafiya. Bahagon Umaru. Bahagon Umaru shiga Yusuf. Bahagon Umaru. Yusuf shiga. Bahagon Umaru. Bahagon Umaru shiga. Bahagon Shagon 'yan sanda. Bahagon Umaru hannu rataya. Wato Bahagon Umaru. Bahagon Shagon 'yan sanda. Bahagon Shagon 'yan sanda, Bahagon Umaru. Wannan wasa rataya ta yi mata yawa jama'a in ka kula. Wanda suna ratayewa. Wanda wannan wasar sai mun ga wanda za ta yi, wanda ni dai ga duka alama ban ga za ta yi irin yadda waɗancan wasannin biyu da aka soma suka yi ba.
Allah shi muku albarka.
Bahagon Umaru.
Masu waya a kashe, masu waya a kashe, masu askewa a kashe. Sai dai kuma a yi haƙuri, a yi haƙuri mutane, kun ga wannan shi ne gaban musabbata. An yi abu lafiya, an ƙare shi lafiya. Kada da
Bahagon Shagon 'yan sanda. Bahagon Umaru shine ke da wando ja da dada a kai. Sai kuma Yusuf Shagon Bahagon 'yan sanda wanda shine ke da kai kala biyu. Bahagon Shagon 'yan sanda, Bahagon Umaru. Bahagon Shagon 'yan sanda, Bahagon Umaru. Ana ciwa, ana gumurzu a wannan ɗauki ba daɗi. Wato wannan gumurzun kowa ya bugu daga cikinsu. Bahagon Shagon 'yan sanda. Bahagon Umaru. Bahagon Umaru, Bahagon Shagon 'yan sanda. Kowa ya samu wanda dai kowa ya isa.
Ana iya wani abu shi.
Wato ana iya samun foul cikin 18 kenan zamu ce, wanda idan aka samu wannan yar zai zama bugun da kai sai mai tsaron raga.
Haka ke Muhammad Sani Suleiman gidan dare.
Eh, Bahagon Shagon 'yan sanda.
Da kuma Bagon Umaru.
Ana ganin idan yana wa Bagon Umaru irin wannan shiga, Bagon Umaru zai amfani da fifikon tsayi.
Wato wannan haka yake, wanda shi kuma idan ka kula kalan yadda yake farmaki, idan har Bagon Umaru yana bari hannu yana sisa ga rai yadda ya kamata, kamar yadda wannan ɗan damben ya kaɗi da hannu ya isa ga Umaru, to za a samu wato akasi.
Wato in ka kula ma, Bagon Umaru a su yake, ka kalli idan.
Bagon Umaru, eh, Bagon Shagon 'Yan Sanda. Wato gogewar dambe ne yake gwada Bagon Umaru, duk da yake kasan yana gaban shi a taka a ɓangaren taka dambe. Bagon Umaru, Bagon Shagon 'Yan Sanda, Bagon Shagon 'Yan Sanda, Bagon Umaru. Alƙali ya ce Oliwa ya ce a je a sha ruwa a wannan turmi na farko. Ya ce gudu kake yi, ya ce ka tsaya a ciwu. Wato ba maganar shan ruwa ba, wanda kowane su ya ce ba sai an sha ruwa ba kenan. Wato wannan damben zai koma rugo-rugo. Tambola ya ce duk wanda ya tsaya aka an buge su kai ɗan sakwa sakwa Allah ja mutane da nan. Rugo-rugo, rugo-rugo, Bagon Canda ya suma da Bagon Umaru, sai dai ya dawo. Bagon Shago 'Yan Sanda, Bagon Umaru, Bagon Shago 'Yan Sanda, Bagon Umaru, Bagon Shago 'Yan Sanda, Bagon Umaru rataya, Bagon Shago 'Yan Sanda. Wannan dambe, Bagon Shago 'Yan Sanda, Bagon Umaru, Bagon Shago 'Yan Sanda, Bagon Umaru, Bagon Shago 'Yan Sanda, Bagon Umaru, kowane su kowane Bagon Shago 'Yan Sanda. Umaru ya yi kujera, sai dai ya dawo. Wanda Umaru sai da ya kujera ya dawo. Bagon Shago 'Yan Sanda, Bagon Umaru.
Gaya maka, idan Bagon Umaru yana Bagon Shagon 'Yan Sanda irin wannan shiga, yana iya barin sanan kwance.
Wato Bagon Shago 'Yan Sanda, Bagon Shago 'Yan Sanda sai da ya sa Umaru kujera har so biyu kuma, amma dai Umaru shi ma ya canye, wanda kasan dan dambe ne shi ma wanda yake canye duka a wani irin wannan lokacin da yake wannan kuma dambe ne na kuɗi, kuma gashi gaban wato kwamishinoni da masu ba gwamnati jihar Sokoto shawara, kuma ake wannan ɗauke ba daɗi. Bagon Umaru, Bagon Shagon 'Yan Sanda, kowanne daga cikinsu. Dan ala abari su sha ruwa mana. Bagon Umaru ya saci Bagon Shagon 'Yan Sanda.
Sai amfani da fifikon tsayi.
Eh, wanda ya yi wani sata.
Ya ce Allah sa sa lafiya ta lafiya. Alhaji kuma mai kifin gayu a batuwa Lagos. Kifin ya ɗara wa nama daɗi.
Haka Alhaji Nusa mai gwada gilas mai so ya ce wannan wasar wato yana fatan su samu nasara. Alƙalin tsakiya busa wannan fafatawar tsakanin ɗan Hajiya Mai Kankana da kuma Shagon Ɗan Gwamna. Ɗan Hajiya Mai Kankana shine ɗan dambe wanda yake zo mai ciwa, wanda kowa an san shi. Ɗan Hajiya, Ɗan Gwamna. Ɗan Hajiya shine yake da wando mai racin wari.
Ana yi Da ƙare.
Ɗan Gwamna.
Yan kallo, don Allah ku haƙuri yanzu, duk damben da za a yi muku.
Ɗan Gwamna. Ɗan Hajiya, Ɗan Gwamna shiga da farmaki.
Don Allah ku yi haƙuri.
Ɗan Hajiya kafa.
Musa da Garba masa sabon garin.
To, Tsakanin ɗan Hajiya
Kuma gida saba bari Zamfara kwa.
Ɗan Gwamna farmaki.
Alhaji Inu
da Dogo ɗan Gwamna.
Agogo da gilas mai suwa.
Ɗan Hajiya Mai Kankana da Dogo ɗan Gwamna. A
Ɗan Gwamna, Ɗan Hajiya, wanda kowane su yana buƙatar wato nasara a wannan wasar, wanda ita ce wasa ta yaye labulen wannan gasar.
Ɗan dago shi ga awaza, amma in ka dago ga aza, kan ka tsaya hutanya, kai sauri kai sama, kai sauri kai sama, kan ka tsaya sanya hannu, in ka tsaya sanya buge ka za a yi.
Ɗan Hajiya ɗan dambe ne independent, wanda ko ina gidan sukare shi ba kude, shi ba jamushe, kuma shi ba gurmaɗe. Ɗan Hajiya.
Ba haka aka dangan gaba, kun sani.
Ɗan Hajiya, Ɗan Gwamna, Ɗan Gwamna.
Alkatar mutane, ba haka aka yi ne ba kun.
Ɗan Hajiya, Ɗan Gwamna ya farmake shi, wannan ya shiga ba daidai ba kuma ya hito ba daidai ba.
Ya ci mai kankana.
Ya ci ba daidai ba.
Ya ci mai
Wato Ɗan Hajiya Mai Kankana, wato Ali Zuma yake faɗan kwazo ya ɗauki kankana sakamakon irin wannan sha.
Da aka yi ma ɗan gwamna Aka farmake shi, wanda shine aka yi opening ceremony da shi, aka yi welcome to wannan gasar.
Yau yaƙi ya ci mai kankana.
Wannan ba hoton baya.
To.